Masu sauraro, Aisha Ali Jafar ke muku sallama a cikin shirin namu na yau. Shirin Ra'ayi Riga zai mayar da hankali ne kan yadda gwamnoni da gwamman 'yan majalisun dokoki ke ta tururuwar komawa cikin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, lamarin da ke janyo ƙarin damuwa kan yiwuwar kashe adawa a tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. Shin da gaske ne mulkin dimokuraɗiyya ya shiga wani mawuyacin hali na rashin ɓangaren adawa mai tasiri a Najeriya? Mecece illar hakan? Ko ina mafita? To amma kafin mu shiga cikin shirin, zan fara da karanto takaitattun labaran duniya. Shugabannin ƙasashen Turai sun caccaki matakin Amurka na rage takunkuman man fetur kan Rasha, inda suka ce hakan zai taimaka wa Vladimir Putin a yaƙin sa da Ukraine. Amurka dai ta ɗauki matakin ne domin rage raɗaɗin rashin tabbas a farashin makamashi saboda yaƙin Iran. Tunda dai Rasha ta fara cin moriyar yaƙin saboda tashin farashin man fetur. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce rage takunkuman zai ba Moscow damar samun ƙarin dala biliyan 10 duk wata. An jiyo kararrakin abubuwan fashewa a Tehran a yayin da yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran ya kusan cika mako 2. Kafar talabijin ta ƙasar ta ce wani abu ya fashe a kusa da inda ake muzaharar da aka gudanar na ranar Kudus ta duniya, wadda dubban mutane suka halarta. A wani gefe kuma, Iran na ci gaba da harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila da ƙasashen yankin Gulf. Takaitattun labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Amurka ta ce ta gano gawarwakin dukkan ma'aikata shida da ke cikin jirgin samanta da ke shayar da jiragen yaƙi mai, wanda ya faɗo a yammacin Iraki a jiya Alhamis. Hedkwatar tsaron Amurka ta ce ana gudanar da bincike kan musabbabin lamarin, amma a cewarta ba harin abokan gaba ba ne ya janyo hatsarin. Akalla jami'an tsaron Amurka 13 ne aka kashe zuwa yanzu tun lokacin da aka fara yaƙin. Sakataren Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kaddamar da gidauniyar tara dala miliyan 308 domin taimakawa gwamnatin Lebanon wajen magance matsalolin jin kai da yaƙin Isra'ila da Hezbollah ya jefa ƙasar. A daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-harenta, ta jefa wasu takardu waɗanda ke ɗauke da saƙonnin kira ga mutanen Beirut da su taimaka wajen raba Hezbollah da makami. Sai dai a takardun akwai guraben haskawa da wayar salula domin karanta saƙo, amma gwamnatin Lebanon ɗin ta hana 'yan ƙasar haskawa domin fargabar za a iya yi musu bincike a wayoyinsu. To ƙarshen labaran kenan.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To yanzu kuma bari na haɗa ku da Muktari Adamu Bawa wanda zai gabatar mana da shirin na yau.
Jama'a barkamu da warhaka, sanin da shan ruwa. Shin Ra'ayi Riga na yau zai duba akan ikirarin da ake yi a Najeriya cewa an yi wa dimokuraɗiyya ƙanshin mutuwa, musamman a daidai lokacin da jam'iyyar APC mai mulki ta haɗa gwamnoni har guda 30 a hannunta. Shin ko me hakan yake nufi ga Najeriya? Mecece illar hakan a siyasance? Ya kuma za a yi a shawo kan wannan al'amari? To domin tattauna wannan batu mun gayyato baki daban-daban, ciki har da mai magana da yawun jam'iyyar APC Malam Bala Muhammad, akwai kuma Farida Umar, mataimakiyar sakataren yaɗa labarai ta jam'iyyar adawa ta PDP, akwai Malam Faisal Kabir, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar haɗaka ta ADC. Haka zalika muna tare da Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, babban daraktan ƙungiyar Power of One Vote Movement. Sai kuma Farfesa Tanko Baba, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo, wanda muke tare da shi a kan layi. Malamai, barkanku da zuwa wannan shiri.
Barka dai.
Barkanmu dai. A to kafin mu fara shirin, bari mu ji wannan shimfiɗa daga Aisha Aliyu Jafar.
Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya a yanzu na da yawan gwamnonin jiha 31 a hannunta bayan sauyin shekar gwamna Dauda Lawal Dare a farkon makon nan. Tun da daɗewa 'yan adawa sun yi ta kukan cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa ta APC sun ɗauki hanya mai hatsari ta kashe tsarin jam'iyyu tutu da mayar da Najeriya zuwa tsarin jam'iyya ɗaya.
Bayan zaɓen 2023, APC na da kujerun gwamna 20 ne, inda ta yi nasarar cin zaɓen gwamna 16, baya ga jihohin da ke hannunta da ba a yi zaɓen gwamna cikinsu ba a lokacin. Sai dai sannu a hankali jam'iyyar mai mulki ta yi ta jan ra'ayin gwamnonin jam'iyyun adawa zuwa cikinta. A baya-bayan nan jagoran adawa na Najeriya kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, a cikin sanarwa da ya fitar bayan zaɓen ƙananan hukumomi na Abuja, ya ce abin damuwa ne yadda aka samu ƙarancin fitar masu zaɓe. Ya ce hakan abin kunya ne kuma kai tsaye manuniya ce ta yadda 'yan Najeriya ke ƙauracewa zaɓe a mulkin Tinubu. Guguwar sauyin sheƙa ta daɗa tarnaƙewa a 'yan watannin nan, inda gwamnoni da 'yan majalisun tarayya daga jam'iyyun adawa suka yi ta jerin gwanon zuwa musamman jam'iyyar APC mai mulki. A jihohi, gwamnoni suna tafiya ne da rinjayen 'yan majalisar dokokin jiha da shugabannin ƙananan hukumomi. Cibiyar Democracy in Africa ta ce Najeriya na kan siratsi, inda take ƙoƙarin daidaita diga-diganta akan wani tsari da jam'iyya ɗaya ta yi babakere ko kuma farfado da dimokradiyyar gasa a tsakanin jam'iyyu birjik. Ta ce guguwar sauyin shekar a yanzu ta inganta harkokin mulki, amma akwai kasadar zaizaye ƙarfin adawa da aikin bibiya da sa ido kan ayyukan gwamnati. A cewar cibiyar, hatsarin wannan tafarkin a bayyane yake a sauran ƙasashen Afirka, inda babakeren jam'iyya guda na tsawon lokaci ya haifar da yin sako-sako da cin hanci da rashawa, daga bisani kuma rashin zaman lafiya.
To madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar. Yanzu idan muka shiga cikin shirin gadan-gadan, bar na je ga jam'iyyar da ta fi ganin tasku a wannan dalili na guguwar sauyin shekan nan, wadda ita ce PDP. A zaɓen 2023 tana da gwamnoni 10, sai kuma ƙarin jihohi guda uku waɗanda dama suke hannunta tun kafin a yi zaɓe. Amma yanzu goman duka sun silliɓe. Hajiya Farida Umar, ya kuke ji a matsayinku na PDP, babbar jam'iyyar adawa musamman a wancan lokaci, amma yanzu kun dawo duk abu kamar ya lalace muku?
Eh to, da zafi a ce yau jam'iyyar da ta ba su riga, ta ba su hula, ta musu duk abin da ya kamata, kuma yau sun fice saboda wasu dalilan wanda muke ganin kaman ana rudin su ne, ana ba su kuɗi a jawo su. Amma duk da haka da mun san mu jam'iyyar PDP menene siyasa. Siyasa yana grassroots ne. Duk inda ka tafi yau, jam'iyyar PDP tana da jama'a a kasa, kuma su ne mutanen da yau in aka tashi zaɓe ai su ne masu zaɓe, ba gwamnoni ba ne masu zaɓe. Wanda suka tafi din ma sun tafi ne su kaɗai ba tare da jama'a mabiya goyon bayan su ba.
Kin yi zargi cewar kamar ana ba da kuɗi, kamar wannan babban zargi ne. Su ake ba kuɗin?
Ai ba zargi ba ne, kaji ai a cikin gona ne ai dole lawa ya faɗa, ya ce ana ba Gonan Zamfara.
Wani gwamna? Wani gwamna?
Ai ya fito ya yi magana, ya ce akan cewa ana ba su kuɗi, amma jam'iyyar Shi ba ba shi kuɗi ba, amma duk wanda ya yarda zai shiga APC ana ba su kuɗi.
Kamar shi an ba shi kuɗi kamar yake so? To a wannan ba shi ma ba zargi ba ne ko ya gabatar da shaida?
Shi ya tabbata ai an ba ma wanda suke akwai, ai akwai, in ka sani akwai wanda suke PDP tare kuma sun fice sun tafi APC, wato su an ba su kuɗaɗen.
Eh, amma shi ya gabatar da shaida kamar yadda ke kike ambato shi, akwai shaida da
Ai maganan ba wani zancen wani zargi akan a ciki, tunda shi gonan karan kanshi ya fita ya faɗa, ya ce ana ba su kuɗi, amma shi ba ba shi ko sisi ba.
To ta yaya wannan al'amarin kamar ku ya shafi jam'iyyar ku haka?
Mu ba mu da wani damuwa, tun da dai yau duk abin da ake cikin, insha Allah za mu fi da ɗan takara in Allah ya da, kuma za mu tafi inda ya kamata. Saboda haka mu ba mu da damuwa. Jam'iyyar PDP yau tana cikin grassroots, yau kowa ya sani yau jam'iyyar PDP ita ce babban jam'iyyar na adawa a Najeriya gaba ɗaya.
Amma akwai masu inkarin haka cewar kamar tafiyar waɗannan gwamnoni kamar duk al'amari ya lalace muku yanzu, ana ganin ma kamar tasirin ku da kuke da shi a baya kwata-kwata baya nan.
Abin da ya kamata ka sani, an yi zaɓe kwanan nan FCT a Abuja.
Abuja nan.
Kuma kun tabbata kun gani akan cewa jam'iyyar PDP ta lashe kansiloli guda 16. A cikin ciyamomi muna da guda ɗaya, kuma a cikin haka din ma saboda dai shi
Amma ciyaman ɗaya kuma a cikin shida.
Ka tsaya mana, saboda kai ka san Wike ya bi su ne, ya dinga lallaban su, ya ba su kuɗi.
Ai wannan shi ma
Ka gane? Saboda haka mu yau a cikin Don kai magana ka ce ana cewa kan cewa mu ne jam'iyyan wannan ba mu To shi nake son ka maka akan cewa ai kwanan nan mun yi zaɓe, kuma ka gani a Su cikin wannan jam'iyyar ba wata kansala ko ɗaya, PDP ta kaɗai wanda ta kawo kansala guda 16.
kuna da shaida. Jam'iyya mai ƙarfi, mafi tasiri ta Eh, to amma kin ga in kin yi zargi na cewar an ba wa wani kuɗi, kin ga
Ai ba zancen wai ba zancen zargi bane, wannan tabbas ne, kowa ya gani. Shi ya sauka ya zo, shi wannan ciyaman din ya zo ya ce a yi haƙuri ga zaka, amma mu mun tabbata akan cewa an ba su kuɗi ne, an lallaɓe su na an ba su kuɗin, za a ba su filaye. Mun san abin da ke tafiya kenan a kasa yanzu a Najeriya.
To kuma kanku ana cewa kamar rashin haɗin kanku a PDP da kuma son zuciya tsakanin mambobinku sun taimaka wajen jefa PDP cikin halin da take ciki, kuma maimakon ku dubi kanku sai kuka buge kuma da zargin wajen jam'iyyarku.
Wato mutum ɗaya ne yake so ya bata PDP, kuma PDP ta fi ƙarfin mutum ɗaya. To duk wannan kuma ai wannan ba wani abu dun yau a ce wai mutum ɗaya, ministan FCT, ya ce yau yake kawo mana kalubalen da muke ciki, ai ba wani abu bane tun da jam'iyyar tana da grassroots.
Amma ministan FCT kamar a iya cewa kamar shine karkatacce kuka, shi kaɗai ne kuke tunanin yake wa PDP barazana?
Shi kaɗai ne, duk abin da muke ciki yau shi yake kawo wannan duk hayanin da yake ciki yau. Tun da dai kana wai ka ce ko da an ga an kore shi, ba magana da ya kamata yin yi akan shi bane, duk baya jam'iyyar PDP. PDP ta riga ta kore shi, amma na gaya maka ne shine tushen yau mu da muke ciki.
Maganar son zuciya, abubuwa da yawa suna tasowa, al misali na bin ka'ida ko na bin doka, a ce a bi doka, amma sai wasu daga cikin jigajigai waɗanda suke ganin su ne akan madafun al'amuran na PDP su ki bin ka'ida su yadda suke so. Shi ma nan ba son zuciya bane ba?
Dokan da ya
kamata ku dubi cikin gida, kamar kun buge da ganin laifin Wike kawai da sauransu.
Kana maganan doka, doka dai ka san dai mun bi dokan da ya kamata. Duk da aka yi meeting, aka yi NEC meeting, INEC sun zo NEC meeting ɗinmu na 101, kuma mun ba su notice na wannan convention na kwana 21, kuma suna sane da wannan. Saboda haka mun bi dokokin da ya kamata mu je convention ɗinmu, kuma mun bi dokoki, kuma mun je convention ɗin da ya kamata.
Malam Bala, in kana ji na, gashi kun tara gwamnoni da sukar da ake muku cewa hakan zai iya yin illa ga demokuraɗiyyar Najeriya. Malam Bala, me kuke so ku cimma ne da wannan kamar babakere da ake zargin kun yi?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Tsari na mulki na demokradiyya dai wato tsari ne na mulki mai aiki da ra'ayin jama'a. Turawa na cewa wato tsari ne na mulki na masu rinjaye su za su zartar, amma gwamnati ce ta jama'a wacce jama'a suka kawo ta kuma take yi abubuwan da jama'a suke so. To, yayin da aka ce mafi yawan jama'a ko kuma jama'a masu rinjaye suna yin abubuwa, to wannan ya zo daidai da bukatun demokradiyya, ya zo daidai da burin demokradiyya, ya zo daidai da abin da demokradiyya ke son ya cimma. Idan kuma hakan shine manufar demokradiyya, to jam'iyyar mu a matsayin jam'iyya mai ra'ayi na ci gaba, to tana yin aiki ne bisa ra'ayin demokradiyya ko kuma burin demokradiyya. Don haka yawan gwamnoni a jam'iyyar mu nuni ne da cewa jama'a na son tafiyar, suna so su ga an yi da su, suna so a riƙa yi.